Suka ce to duk wanda babu ɗan siyasa wanda ya yake wannan rabiyar, babu wanda ya zo yake yi sai Professor Isa Pantami. Yana ƙasan mai tsarki, yana Saudiya, amma hankalinsa yana Gombe domin ya taimaki talakawa. Kuɗi a envelope ake ɗauka ake rabawa mutane domin a taimaki mutane. Al'umma fa a gidan Professor Isa Ibrahim Pantami babu ɗan APC, ba ɗan PDP, ba ɗan NNPP, ba ɗan SDP, ba ɗan APGA, ba wanda bai zo aka taimake sa ba. Ni a gabana duk abin da aka yi.
Daga nan sashen Hausa na Elshalami Television ta cikin shiri na musamman, wato shirin Harshen Ka Alƙalinka, shirin da ke ba wa 'yan siyasa dama domin su zo su tofa albarkacin bakin su ba tare da cin zarafin wani ko aibanta wani ba. Muna tare da Honorable Nafiu Usman, wanda aka fi sani da Scorpion, matashi ɗan gwagwarmaya daga gidan Professor Isa Ali Pantami. Honorable Nafiu Usman Scorpion, barka da kasancewarka ta wannan cikin shirin.
Alhamdulillah, al'ummar jihar Gombe, ina yau kowa barka da wannan lokaci da fatan muna cikin koshin lafiya. Muna nan ci gaba a wannan gidan TV mai albarka domin ci gaba da kiranye tare da fidda alkhairan mai gidanmu, wato Professor Isa Ibrahim Pantami, maji daɗin daular Usmaniya, wazirin Pantami. Lura da yadda ya gwada muka gani. Mu ba wanda muke gaya mutane shine yanzu zamani ya canja, komai ya koma digital, komai ya koma harkar zamani. Professor Isa Ibrahim Pantami, ko ka ki Allah, ka san gangaren da shi a ɓangaren addini, gangaren da shi professor a ɓangaren boko. Me muke nema a rayuwa? Shi kaɗai ne ya riƙe minista wanda duk duniya ta alfahari da shi, ba Najeriya ba, ba Gombe State ba, wanda ya yi aikin da tun da aka kafa demokuraɗiyya ba a taɓa samun minista a wannan ɓangaren da ya riƙe wanda ya abubuwan da ya ba. Dalilin wannan abubuwa ya yi ya sa muke kiransa a matsayinmu na matasa, a matsayinmu na masu tunanin ya gobe mu za ta kaya, muke kiransa da ya fito mana takarar gwamna a shekara ta 2027 in Allah ya kai mu a tutar jam'iyyar APC a jihar Gombe.
Honorable, duba da ganin cewa sai ku zo kuna ta kumfar baki akan digital waye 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 ɗin nan, kuma alhalin mutane ba su shaida wannan digitalism da kuke ta magana na shi professor, maganan ku a'a shi digital ɗan zamani waye waye, sai gashi kuma sauran mutane suna ta bayani akan cewa rashin mu'amalansa da al'umma. Yaya kake faɗan irin wannan, ko me zaka ce akan irin wannan?
To alhamdulillah, a matsayinka na ɗan jarida ka san kowa da kare da kiyashi, kowa zai gaya maka abin da zai gaya maka. Amma duk mai ilimi shi ya san waye malam. Kuma abin da nake so al'umma su gane, mu ba duk abin da muke faɗa ba bai zama lallai al'umma su yadda ba. A'a, me aka yi a ƙasa? Tun da muke a jihar Gombe ba mu taɓa ganin ayyukan da minista ya yi wadda aka ce yau za ka zaga kowane local government, local government 100, local government 11, ward 114, babu inda za ka shiga baka samu alkhairai na ayyukan Professor Isa Pantami ba lokacin da yake DG NITDA zuwa lokacin da yake minista. Abin da zan ga maka wannan, akwai malamai da yawa wanda aka taimake su, aka ba su laptop, laptop, kwamfutoci da manya-manyan wayoyi domin su dawo digital su ci gaba da koyar da ɗalibansu. Babu makarantar secondary school, daga private school zuwa government school zuwa Islamic school zuwa Christian school, wanda ba a je an buga musu ICT center ba, domin harkar na zamani ne, komai yanzu ya koma zamani. Saboda haka mu muke da ɗan takara ɗan zamani, gogagge, mai capacity, wadda a duniya duk inda ya shiga al'umma sun san malam yana da capacity kuma ya yi a ƙasa, yana taimakon al'umma. Wasu mutane ka je suna cewa wai yana wanke amma ko baya tare talakawa. Mu talakawa ne, yayin talakawa kuma kulliyomi kana kallon malam, kana kallon sa tare yake da mu, yana rungume da mu. Kai a kabine da yadda suka zagaye malam din, sai a fito a gaya mana suwaye ne ƴaƴan masu kuɗi ko suwaye ne ƴaƴan da ake cewa menene.
To amma honorable, ai duba da ganin cewa in dai ya san ba wata mamora kake da shi ba, babu abun da zai moru a tattare da kai, ko da ɗan talaka ne kai, babu ruwansa da alaka da kai. To ya kama kake bayani har ku kuna da wasu abubuwan da kuke aiwatarwa a ƙarƙashinsa, shi yasa yake tare da ku.
Bari in gaya maka, bari in kawo maka misali abun da ya faru ruwan da ya dake ka. Ka san aka ce duk abun da ake, abun da ya faru al'umma yanzu mu yi nan kusa kusa, wannan babban sallar layya da ta faru a jihar Gombe, duk Gombe State na maka ta mako, duk Gombe State babu ɗan siyasa wanda ya cire raguna, ya cire shanu, ya cire kuɗaɗe. Ana maganar Professor Isa Ibrahim Pantami, farko ya cire naira miliyan 170.
Ni da ni ina cikin kwamiti ɗin wasu abubuwa da aka yi. Bari in gaya maka, an yi ajin sama da miliyan 50 akan abin da aka cire. Domin local government 11, wasu wata-wata ɗin duka wasu da ni muka zaga ƙarƙashin jagorancin SA nashi Honorable Muhammad Buhari Dalatu, wadda muka dinga bi daga gidajen sarakuna zuwa matasa ƴan uwanmu, ana ɗaukan alkhairai ana ba su domin su yi sallah cikin annishuwa. Professor Isa Ibrahim Pantami shi ne wanda ya sayi manyan raguna. Alhaji Dattijo yana zanne a gida, ba shi da abin da zai yanka, ƴaƴansa jikokinsa sun dame shi, ya fita waje gindin bishiya, zai dawo gida ya ga katon rago wanda ya kai 300,000, 200,000 da wani abu. In ba Professor Isa Ibrahim Pantami ba, waye wannan duk Gombe? Irin envelope da muka cire na ba da kuɗaɗe, ni nan irin mutanen da na ba wa kuɗaɗe ƙarƙashin gidan Professor Isa Ibrahim Pantami, wallahi Allah ne kawai ya san iyakacin su. Layi ake duk Gombe, babu gidan ɗan siyasa wadda ake layi ana raba mutane kuɗi domin a taimaki al'umma irin gidan Professor Isa Ibrahim Pantami. Duk Gombe State babu gidan ɗan siyasa wadda aka yanka manyan shanu kwana 3 na sallar nan. Kulli yaumin sai an yanka gabjejen bujumin da ya kai kusan miliyan 2, miliyan 1,500,000. A raba naman nan a yanka a ba mutane fi sabilillah, kowa je miya da shi. An yi ranar sallar farko, an yi ranar sallah na biyu, an yi ranar sallah na uku. Kai, DG Muhammad Jamilu Gidado, Honorable Muhammad Buhari Dalhatu, Bashir Dan Hajiya, Alhaji Zubairu, Minista da sauran al'umma waɗanda suke cikin wannan jagoranci, muna muku addu'a Allah ya saka da alkhairi. Yadda aka tsaya aka yi abubuwan da ya dace, aka taimaki al'umma, ka zo ka ga mata da matasa yadda ake cika a gidan profeso. Na ce jama'a ya kuka yi haka kuka yi yawa ne? Suka ce to duk wanda babu ɗan siyasa wanda ya yake wannan rabiyar, babu wanda ya zo yake yi sai Professor Isa Ibrahim Pantami. Yana ƙasan mai tsarki, yana Saudiya, amma hankalinsa yana Gombe domin ya taimaki talakawa. Kuɗi a envelope ake ɗauka ake rabawa mutane domin a taimaki mutane.
Amma Honorable Nafiu Scorpio, duba da yadda kake ta bayanan nan, wannan ku mutanen su ne kuke faɗan wannan magana, babu inda aka ganta a zahirance ko kuma mu ce hotuna da aka tabbatar da wannan abun, mutane sun yi layi sun karɓi wannan abubuwan, ku ne kuke ta kumfan baki a kai.
Ɗan jarida, duk wanda yake bibiyan yanar gizo ya ga duk abin da nake faɗa. A yanzu haka ina da bidiyo, ina da hotunan daga lokacin da ake raba envelope ɗin zuwa lokacin da ake raba shanu, zuwa lokacin da ake raba raguna, lokacin da Buhari Dalhatu yake cire manyan kuɗaɗe cash ake ba wa al'umma, lokacin da muka zaga local government gidajen sarakuna zuwa matasa ake ba su wani abu domin su ma su je su taimaki kansu, su taimaki iyalansu. Duk abin da na gaya maka nan, duk wanda yake mu'amala da yanar gizo ya gani. Al'umma fa a gidan Professor Isa Ibrahim Pantami babu ɗan APC, ba ɗan PDP, ba ɗan NNPP, ba ɗan SDP, ba ɗan APGA, ba wanda bai zo aka taimake sa ba. Ni a gabana duk abin da aka yi. Saboda haka irin taimakon da Professor Isa Ibrahim Pantami a wannan babban sallah, inda a Gombe akwai 'yan siyasa akalla guda biyu ko guda uku wanda aka ce sun zo sun taimaki al'umma irin wannan, ni na tabbatar da a ce al'umma za su ci gaba da sallah cikin walwala. Amma sai ya zamto cash, wasu daga cikin 'yan takaran akwai wanda ko tsuntsu bai bayar ba, akwai wanda ko bunsuru bai bayar ba.
Amma ai wasu in sun bayar ba sai sun fito duniya suna nunawa akan sun ne da suka bayar kawai, ba sai sun nuna.
Babu abin da Ɗan jarida, kai ba aikinka ne, babu abin da ba ɗauka a baya a siyasance ba ɗauka an bayar ba. Kai, mu ba akwai 'yan takarar social media wanda suke ɗaukar kuɗi su baka 100,000 a tura maka rasit ka mai da 50,000, ka mai da 70,000. Akwai wanda za su ɗauki cash, bari ya maka, akwai wanda za su ɗauki cash 500,000 a ɗauka a yi hoto da kai, amma sai a zo daga baya ka mai da 300,000, ka mai da 200,000.
Wannan zargi kake Wannan zargi kake
Bari ya maka.
Amma baka da hujja wannan magana.
Bari ya maka. Ni ba ina gaya maka duk abin da na gaya maka, ba abin da ban da hujja a kai. Gwagwarmaya ba ta rago ba ne, kuma wallahi ba fara ba, wallahi mun shirya duk abin da ake a siyasa za mu iya gidan Professor Isa Ibrahim Pantami. Duk abin da ake a siyasa wallahi za mu iya, kuma mun iya ta. Dalilin haka yasa muke gaya wa al'umma, muke gaya wa matasa, musamman 'yan social media, ka fito ka yaba mai gidanka, ka fito ka fidda alkaran mai gidanka. Menene mai gidanka yi? Su ya taimaka? Su ya samu aiki? Wa ka taimaka da jari? Wa ka ba aikin gwamnati? Professor Isa Ibrahim Pantami Shi kaɗai ya ba wa 'ya'yan talakawa sama da 700 aiki, federal government permanent pensionable appointment a jihar Gombe State, a cikin unguwar Pantami sama da mutum 150.
To amma kuma sai ga wasu 'yan uwansa sun fito suna kuka cewa babu bai taimake su a ta ɓangaren da ya zamana ya sa musu wani permanent appointment da za su dogara da kansu.
Duk wanda ya gaya maka ƙarya ne. Wanda ya zo ya yi wannan maganan, kuɗi aka ɗauka aka bashi 50,000. Aka ce da kansa yake gaya mini, sai da suka yi masa addu'a a kansa ya ruɗe, bai san me yayi ba. Saboda haka yarfa ta siyasa ba ma fara ba. Amma wallahi ba ma jin kunya, ba ma jin shakkan tallan mutumin kirki wanda suke tallama wanda ba san shi ba, a unguwansu ma ba san shi ba. Kai, akwai 'yan takarar da a unguwansu ma ba san 'yan siyasa ba ne, a local government ɗinsu ma ba san su ba, a gaya maka asalinsa ma ba sani ba.
Honorable, duba da ganin cewa lokaci na hararan mu, mu je gaba ta kusa da ƙarshe. Duba da ganin cewa an yi taro wato na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na Arewa maso gabashin Najeriya, sai gashi ba a ga wurga mai gidanku ko kuma mu ce Professor Isa Ali Pantami a wurin wannan taron ba. So hakan ya kake gani kenan, kamar baya cikin tafiyar jam'iyya ta APC da ake tunanin zai takara a cikin ta?
To alhamdulillah, ɗan jarida, na ji daɗin wannan tambayar naka. Mai gidanmu, mai girma Professor Isa Ibrahim Pantami, maji daɗin Daular Usmaniya, wazirin Pantami, baya Najeriya, yana ƙasa mai tsarki. Tun da ya tafi Saudiya bai dawo ba, yana can yana mana addu'o'i a jihar Gombe. Kuma bari gaya maka, duk hatsaniyar da ake ga an samu a siyasa is normal ne. Kuma inda Professor Isa Ibrahim Pantami ya zo wannan gurin ya ɗaga hannu ya yi addu'a, da yardar Ubangiji babu wanda zai ɗaga kara a wannan gurin.
To amma duba da ganin cewa wasu mutane da yawa daga cikin ko ministoci wasu ba sa ma ƙasar, duba da ganin wannan muhimmancin taron yasa suka dawo daga ƙasashen da suke ƙasar Saudiya.
A'a, ɗan jarida. To bari To a wayan da suke cewa za su yi takarar gwamna jam'iyyar APC, mutum nawa ne ba gani a gurin ba?
Sai ya aka yi professor shi bai dawo ba?
Ka ga Bala Bello Tinka, ina zuwa, distinguished senator Danjuma Goje yana Gombe, ka gan shi a gurin? Bari ga ma, kowa yana da uzurinsa.
To amma ai wannan
Abin da nake gaya maka, duk wanda ka ga bai samu zuwa ba, ba mu san uzurinsa ba. Ba za ka ce Professor Isa Ruwan Pantami shi kaɗai bai zo ba, shi baya ma Najeriya. Amma akwai wanda suna da Najeriya suna Gombe ba su zo ba, idonsa ne kawai shi ba gani ba. Bari in gaya maka, Professor Isa Ibrahim Pantami yana tare da jam'iyyar APC, ɗan jam'iyyar APC ne, kuma baya nan, amma mu mun je. Kuma duk wanda ya je gurin ya ga manyan manyan billboard da bana da mai da mai wanda aka yi a gurin na Professor Isa Ibrahim Pantami tare da mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Dan Maje Gombe na farko, tare da Kashim Shettima, tare da Mr. Bola Ahmed Tinubu, tare da shugaban jam'iyyar Abdullahi Umar Ganduje. Saboda haka duk abin da ake tunanin ake a jam'iyyar APC tare da Professor Isa Ibrahim Pantami ake yi. Kuma wallahi capacity iya capacity, lokaci alkali.
Honorable, kamar yadda na gaya ma, gaba ta kusa da ƙarshe, a matsayinka na ɗan jam'iyyar APC, na san kana wajen taron da ya gabata jiya. So ya aka yi ne sai gashi an samu hatsaniya a cikin jam'iyyar takun, wanda har ya kai ga ana ƙoƙarin ba hamata iska a wannan wurin, duba da ganin cewa wasu daga cikin jigajigai sun kira ma'ana sun ba da ainihin automatic tikiti ga shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wato amma ba sa kiran su wato mataimakinsa Kashim Shettima? So ya wannan abun ya kasance a wannan wurin?
To ai ita siyasa ta gaji wannan, ai hatsaniya a gurin siyasa wannan ba shi ba ne na farko. Kuma bari in gaya maka, ai duk hatsaniyar yadda suka tare babu dan Gombe, babu dan Gombe ko mutum ɗaya.
Amma ai an ji shi ma wato jagora shi ma na jihar Gombe, wato shi mai girma gwamnan jiha, lokacin da ya tashi jawabinsa bai ambaci sunan shi Kashim Shettima.
Ya ambace shi mana, ai ba ji sai dai wanda ba su ji ba, amma mutum ya sake sauraro da kyau. Mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa ya dan Majan Gombe na farko yana tare da duk abin da ake da duk wani abin da wasu suke tunanin ko wani abu a gefe, babu shi. Saboda haka muna nan a jam'iyyar APC, duk abin da aka yi a gaban mu aka yi, babu dan Gombe ko mutum ɗaya. In kuma an ce akwai dan Gombe, a nuna mana hoton mutum ɗaya dan Gombe wanda yake cikin wanda aka tada ɗanya, ni zan bar naira miliyan 1. Babu maganan ɗan Gombe a ciki. An samu kuskure na hatsaniya na siyasa wannan daga makwabtan jihohinmu. Kuma dama a siyasa wannan daidai, wannan yana ɗaya daga cikin cika-cikan siyasa, hayaniyar siyasa, wannan is normal, ba wani abu ba ne.
Amma baka gani hakan zai iya jawo na kaso a wurin zaɓe na shekara 2027 wa jam'iyyar taku ta APC a irin wannan rikita-rikita da yake faruwa tun daga wannan gaba a yanzu?
To ai dama ita siyasa wani lokaci sai an samu matsala, daga matsalar za a yi gyaran gaba. Ai wani abu baya yin kyau sai an samu matsala.
Ai a ga matsala da wuri ribar nasara ce. Ai wani lokaci ba za a ga masarar ba. Muna fa 2025 ne yanzu haka, ba mu shiga 26 ba balle 27. So in an ga matsala, da yardar Ubangiji za a ɗinke ta lokaci kalilan. Kawai dai mu shawarin da muke bayarwa a matsayin mu na matasa, a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya, a matsayin mu na masu kishin jihar Gombe, mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa ya dan mata Gombe na farko, ka daure ka taimaka. Mun san kana tare da Professor Isa Ben Pantami, ka kira shi, ka zauna da shi, ka bashi tikitin takara a jam'iyyar APC. Mun tabbatar maka da yardar Allah, kafin sallan azahar duk wanda ya fito takara mun kare shi. Kayarwa na siyasa, kayarwa na yadda ake yi na voting ƙuri'un da babu adadi babu misali a jihar
Honorable Nafi Usman Bello Scorpio kenan, dan gwagwarmaya daga nan jihar Gombe. Masu kallon mu da sauraron mu, duba da ganin cewa lokaci na hararan mu, duka nan za mu dakata ta cikin wannan shirin inda muka shafe mintuna muna tattaunawa ta musamman. Masu kallon mu da sauraron mu, ku tara da mu a wani sabon shirin.